Alhamdulillah. Ya lamura? Ya na ganka haka?
To wallahi dai uwar gidan ne tana asibiti tana naƙuda, kuma ba abin da na iya yi.
Tana asibiti. To, wannan zai ko?
To shikenan. Sai mun sadu kenan.
Yawwa.
Yawa.
Ya haka.
Ya. Wallahi ka gani ai inda ba don wannan abin da ka mun ba yanzu ruwan goma wallahi da ɗan kayan yajin nan ba zan iya ba, amma wannan 50,000 ai har zani wajen shekara 10 ban siya mata zani ba.
To, ba komai. Duk wani abu dai da zai taso. Don Allah kar ka ji nauyi. Ka zo. Zan iya ɗaukar nauyin komai.
Na gode
Allah ya
Yawwa.
hajiya.
Allah ya lafiya.
Ba komai. Ba komai.
Gaida yara.
Yawwa.
Yawa.
Yawwa. Da shi ke. Alhamdulillah.
Ka gaida gida, a gaida mai jego.
To madalla. To madalla.
Kin ga irin abu. Dole ne a rinka yi ana taimakawa.
Gaskiya ne, ana cikin wani hali kam.
Gaskiya. Ke ya.
Inda haka su ɗan riƙe a hannunsu.
To ina suke?
Suna ciki. Yusra! Yusra! Na'am Umma. Ku zo da ke da ‘yar uwar taki.
Batun kuɗin da kuka tambaya ko? Okay. Za ku je fati. Aya.
Alhaji, Alhaji kuɗin nan ya yi yawa. Gaskiya wannan kuɗi da kake ba su gaskiya ya yi yawa.
Very good.
Alhaji, wannan za ka ɓata yaran nan.
Umma ba sai mun dawo. Sai mun dawo.
A da lafiya. Za ka ɓata yaran nan. Gaskiya bai kamata ka ɗauki wannan yawan kuɗi ka ba su ba. Ka ba su ɗan kaɗan bai fi musu ba, amma yanzu ka ɗauki wannan maƙudan kuɗi ka ba su saboda Allah da Annabi Alhaji haka zai yiwu? Bai kamata ba fa.
Da su ɓaci a gida da kuma su ɓaci a waje, wanne kika fi so?
Ba haka ba ne Alhaji, muna koya yaran nan tarbiyya ne na gari. Bai kamata a ba su su dinga kashe kuɗi irin wannan ba, kuɗin nan yayi yawa.
Su tsaya in gaya miki. Gwara in ba su a gida da in bari wasu su yaudare su da kuɗi. Gwara ni ina da shi, in ba su ji daɗi ba wa yara na kenan fa guda biyu da kika bani. Ina fatan kin gane.
Gaskiya ni dai sun yi yawa Alhaji, gaskiya ni ba na son irin haka. Ka ɓata yara, gaskiya ni ba na so.
Hey, come on. Sai na dawo.
A da lafiya.
Yawwa.
Zo lafiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ya hanya. Ai na je kasuwa ranar da na tarar baka nan.
Na yi ɗan tafiya.
Yara sun gaya mun ciwon kayi tafiya.
Kayana ne makale. Shi yasa na je sawo kuma na samu na warware. Ya
Gashi ka zo yar taka ta fita ta ɗan je kanti ta ɗebo min kayan aiki.
yarinya har ta girma ne.
Yarinya ai yanzu kuma ana nan dai kuma ai sai dai tunanin ta ɗan ƙarasa karatu a san inda za a yi a shigar da ita.
Amin alaikum salam na kin dawo.
Ka ganta ga ta nan 'yar halak.
Kin dawo?
Ke tashi ki zauna kusa da babanki.
Eh?
Je ki gaida baba.
Yarinya ta girma haka? Lafiya, na gajiya.
Tashi ki zauna a sama nan, ki zauna kusa da babanki.
Zauna, zauna.
Kin haka.
Kina makaranta ne? To bari wata zan zo in ɗauke ki a kai ki a saya miki kaya ko? Kin ji?
To an gode madalla.
Yawa, ba komai, ba komai.
Allah saka da alheri.
Amma yarinya ta isa abu yayi.
Shi ne nake gaya maka in Allah ya taimaka insha Allah in dai na ɗan samu ta ƙarasa da yake final year ɗinta take, kaga a samu in aka samu wanda ya fito sai a samu a shigar da ita.
An kaya ka yake wallahi. Eh. Domin ka san ai addinance ma abin da aka ce kenan. Yawwa. Zan zo sai in ɗauke ki a je a zaɓa miki kaya a saya miki. Ko?
An gode madalla.
Yawwa. Amma ya kina son gurin nan?
Yawwa. Tuna gaba. Kina jin kin kusa gama makaranta? To in kin gama makaranta me za ki? Eh?
Na ji dai Mommy da Daddy ɗina suna cewa in na gama makaranta aure za su yi.
Yawwa! Ai kin ga haka ya fi kyau ko? Ai, Satna, kina jin za ki auren tsoho kamar na?
So, gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
Na fi son in auri yaro daidai ni.
Satna, kin fi so ki auri yaro wanda zai miki duka. Eh? Ba zai kula da ke ba. Ba zai baki abinci yadda ya kamata ba. Abin da ke fi so kenan. Duba, aka ce hangi tsoho ka auren masa yarinya. Kin san dalili? Tsoho shi ya fi kula da aure. Shi ya fi kula da riƙe mace. Kin ga idan kika aure ni, zan kula da ke. Abinci dai ba wani abu ba ne. Kuɗi ba wani abu ba ne. Ba za ki taɓa kukan wani abu ba. Zan buɗe miki duk business ɗin da kike so. Satna, kina jin za ki iya zama matata? Satna, za ki aure ni?
Sai abin da iyayena suka ce.
To amma idan iyayenki suka ce za su bani ki, za ki yadda?
To.
Haka nake so. Zan je in sami iyayenki. Kin ji? An dawo lafiya ba?
Na alhamdulillah lafiya.
Yawwa.
Wato yana bai da na ji gaskiya komai ya tafi yadda muke expecting. Gaskiya sun ji daɗin hulɗa da mu kuma sun bani assurance akan nan gaba in muka samu wani sabon product kan wani kamfani su samu ya kamata mu fara sanar da su domin su zama first customers ɗin.
Ai tun dama ni na ce ma hulɗa da irin waɗannan mutane shi ya fi kamata.
Abin haka yake.
Domin kuwa kamar samun babban kifi ne a ruwa. Ko ba ka ba?
Haka ne.
And just now man, nan gaba everything will be okay. Ko ba ka ba?
To Allah bai.
Yawwa.
So kaga ga abubuwan da suka tafi ko? Ga yanda inda suka shigo da kuɗin suka yi scanning da komai yana cikin account.
Okay.
Kuma fortunately kuɗin da kamfanin ta bayar kan tafi sun ishe ni kuma su ba a taɓa wani komai a nan ba.
I'm proud of you.
Thank you, sir.
I'm really proud of you.
Thank you, sir.
Wallahi shi yasa nake cewa a duk cikin yarana ba wanda na yi trusting kamar ka. Domin idan ka je, idan na aike ka wani gu, nakan ji tamkar ni ne nake gu.
Na gode Allah bai.
Kuma I'm proud of you.
Thank you, sir. Yanzu abin da zai faru shine zan koma ga file ɗin nan in ka gama dubawa duk abin da yake akwai daga baya sai Na.
Tsaya ka ji. Dan Allah ina son roƙe ka. If you have anything da kake buƙata a gona, come straight.
To yalla bai.
Kar ka ji wani shakku na wani abin nan. Domin kai kanka ka sani, kamar ɗa kake a gona.
ɗa kake a gona, ban da wani abin nan, ban da wani ɗa da ya wuce ka. Kuma I'm really proud of you.
So yanzu ba ta malam. Yanzu zan ba ma takardun sai ka duba su daga baya su.
Okay. Eh, zan yi nazari in ya so kuma faɗa ma abin da forward abin ko ba ka ba plan.
Thank you, sir. Zan koma.
You're welcome.
Na gode. A gaida hajiya. Na gode.
What can I do without you? Wow.
Kun yi mamakin gani na ko? Jiya na dawo aiki. Allah sai ya riƙa ta kuma na wani. Lafiya lawan layi. Lafiya lau kike? Wani biyu na miki ɗin.
Ai, sun da ka ba ganin na rame ba.
Allah gafara can shi ne komai ya babu.
La wallahi ina ma waya.
Ɗaya ba.
So haka nan ma.
Da abin da kika tambaye ko wani aka samu ne ma aka ajiye ni gefe guda.
Wallahi ai sai na zo.
To zan wuce. Amma an yi wa da zan. A to kun shi ba na filin komai. Take care. All right.
To, ka ji abin da na yanka kenan. Domin kuwa ina ganin mafi cancanta shine yarinyar nan tana tare da ni a matsayin matata. Domin ina ganin ni ne zan fi iya riƙe ta da adalci, kuma haka ɗin zai jawo danƙon zumunci tsakaninmu. Kuma duk wani abin da ya cancanta na aure, ni mai iya aikatawa ne. Shi ne ya dace in faɗa muku.
To, shikenan na ji abin da ka faɗa. Kuma ka san daman abin da na gaya maka kenan tun farko. Ina neman mutum ne ɗan mutunci wanda ya san mutunci, wanda zai riƙe ta. Kuma kamar yadda na san ka, ka sani, na san halinka, na san irin abubuwan da za ka iya aiwatarwa. Na amince. Wanda zan ce maka yanzu da ma dai kawai na baka ita.
To, na gode da yawa. Na gode. Allah ya bar mu tare, ya sa mu iya riƙe juna. Na gode.
Duk lokacin da ka shirya, ni a shirye nake. Sai a zo a ɗaura aure.
Sake wani lokacin da shi.
Shi kenan.
Duk lokacin da ka shirya, ni ma dai a shirye nake. Sai ka zo a ɗaura aure.
Na gode. To shi kenan.
Shi kenan. Allah ya sa haka shi ne mafi alheri.
Yawwa.
Kana magana ko? Kikan gaya min wasu abubuwa da suke sa nake jin kamar kina tunanin kin fi so na. Kin gane? Kin san Bahaushe ya ce shi so ba shi da ma'auni. Balle a tsaya a ɗauna wani a sa a ɗauna wani a sa a kwatanta. Amma a haƙiƙanin gaskiya ina so in jaddada miki kuma tabbatar miki cewa so sama da ƙiyayya zan miki.
Wallahi nawa ya fi naka. Saboda ni da safe da daddare abinci na komai ina hira da wasu amma kai ne a cikin zuciyata. Ko ya zan rufe idona kai ne a ciki.
Kin san abin da ya rage miki? Kawai ki buɗe makarantar soyayya. Wannan kalmar ma kawai ai ta buge mutum zuciya.
To wai tsaya, tsaya Nazifi.
Na.
Dan Allah dan Annabi me za ka mun in san ka fi so na?
Eh to ni dai a san samu abu ɗaya ne kuma gaskiya ana shakkan gaya miki. Abin nan shine in kasance tare da ke kullum. Ma'ana ni aure kenan.
Ta na fi na abu.
To, kin san kuma yarinya daga haɗaɗɗiyar gida irin wannan babban gida kan je ga wani babban gaye ya zo tare da wata babban mota.
Ai wasa nake yi miki. Ai na san ki da bakin kin faɗa sai Nazifi bayan Nazifi kuma ba kowa. Kuma waye Nazifin? Ni ne Nazifi. Eh? To saboda haka abin da ke faruwa shine gaskiya ina so auren mu a cikin gaggawa.
Wallahi ni ma haka.
To zan tafi domin siyo miki.
Me ka ga Alhaji?
Na san dai kin cika sa ice cream. Ko ba haka ba? Da chocolate a ni ba na son chocolate. Ai na ga miki chocolate na sa ki ba.
Da daɗi.
To zan gaya miki wani abu ɗaya. Kin san yanzu sirara mata ake yayi a duniya. In kika je kika yi ƙiba na gudu na koma ta.
To shi kenan a bar shi ban kuma sha ba. Ka je ka siyo ma abin da ba zai sa in ƙiba.
To yawwa, zan siyo miki abu mai kyau. Saboda ni na san Allah kuma
Ina burin aure.
Nazifi, Nazifi.
Na?
Dama akwai abin da nake son gaya maka.
To ya aka
Nazifi, akwai abin da ya daɗe ne yake damuna a cikin zuciya.
yi?
Kuma na kasa ɓoye abin a cikin zuciya. Kuma in na bashi a cikin zuciya zan iya cutuwa, shi ne ce bari in gaya maka kawai.
Faɗi mana. Inda magani ai sai mu magance shi ko?
Nazifi, son ka nake.
Kina so?
Ina son ka.
To ai in ba za ki manta ba, kin san dangantakar da ke tsakanina da ƴar uwarki Nabila. Gaskiya mawuyacin abu ne haka ta yi. Kin fahimta ko?
Nazifi, bari ka ji. Ka ceci raina. Na shiga wani irin hali, Nazifi. Ka tausaya min, Nazifi, don Allah ka so ni.
Ki haƙuri. Duk abin da ya ɗan adam a duniya da ƙoƙarin Allah. Shawara da sabon ki ci gaba da addu'a. Kuma Allah ya taimaka.
Sauti na Hausawa, ai yare sauran jinsi kui kallo.
Ayyaraye lilo, ‘yan matan Kano ke yin shantu. Ga sauti na Hausawa, ayyaraye sauran jinsi kun kallo.
Nabila. Lafiya? Me ne ba me sake kuwa? Me?
Nazifi, ka san irin son da nake
Haka ne.
Ina son ka. Kuma a rayuwata ina tunanin idan har ba kai ba zan taɓa iya rayuwa ba. Amma sai na yi amfani da wani abu. Rannan na ji yayata kuna wata magana. Tana nuna ita ma tana son ka.
To ai kin san abu ne? Kamata ke la'akari da wannan magana ba. Abin da ya sa ba shi ne lokacin da gaya min cewa ne ina amince da ita ko kuma a'a. Eh? Abin da ya kamata ki aiki da shi kenan.
Amma Nazifi, ka sani cewa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita. Tana masifar sona, ina son ta. Ina ganin don yau ta ce tana son ka, bai dace in hana ta kai ba. Nazifi, na haƙura da kai. Ka je ka aure ta.
Ba zai yi ba. Ai laifin wani ba shi. Kin gani? Kuma ya kamata ce ma ita a matsayin ta na yaya tana da fahimta. Ki ba wannan magana, ki haƙuri, kin ji ko?
Nabila, ki taɓa tunanin cewa zan shiga soyayya da ke tsakanin ki da Nazifi. Na san kina son sa kuma kina ƙaunarsa. Lokacin da son Nazifi ya shiga cikin zuciyata ban san lokacin ba. Don haka ku ci gaba da soyayya. Allah ba ku tare, Allah ba ku zaman lafiya. Amma kar ki taɓa tunanin zan shiga tsakanin ku da ke da shi.
Saka na faɗa da kin gamsu da abin da na gaya miki. Ki haƙuri, kin ji ko?
Ikon gayyatan gagarumin bikin abokinmu. Ke amarya, abin da nake so da ke, ki riƙe abokinmu da kyau. Kai ma ka riƙe ta da kyau.
Alhamdulillah, da na zo na ga amarya nan na fi ka farin ciki. Yadda ka samu irin wannan karamar yarinya, yadda za ka mata tarbiyya irin wanda ya kamata da kai. Kuma mu ga alamun ya ji daɗin auren. San cewa mutum idan ya ƙara aure yana so ya ga kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidansa. Saɓanin ya ma kin ga.
To ni dai bayanin da zan ƙara yi da ke dai abokina Aminu na ya ɗan yi bayani, to amma dai zan ƙara mata, amarya ce. Amarya. Amarya ba kya laifi.
Ba ki da
Wato darajar aure tana da yawa.
Ga wata, ga wata.
Mijinki ne da Allah ya da kafa. Kin gane ai? Dukkan zama da zaki na zaman lafiya da dukkan abin da zaki samu lada a ciki. Kin ji ko?
Kuma Allah ya tona muku asiri.
Allah sarki.
Yawa. To yanzu tunda dai my darling tana nan, ya kamata kun gane.
Yes.
Ita ma ta ɗan samu ta ɗan magana ko wata ba.
Gaskiya ne,
Yawa.
Amarya gare ki.
Sannan darling.
Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu Irin wannan lokacin. Mun yi abin da ya fi aka jiya wanda ba ku samu daman zuwa ba. Amma mun gode wa Allah da ya ba ku daman zuwa wannan. Mune muku barka da zuwa.
Alhamdulillah.
To mun gode. Mun gode. Kun ji jawabi.
Muna daɗa ba ku haƙuri akan rashin zuwa mu jiya. Matsala ne na jirgin da ya samu matsalan a ranar, shi sa ba mu samu mun zo a wannan lokaci ba. Saboda ya daɗe da gaya mana mun zo abin nan sai ya zama jirgin ba wannan tamun zai tashi ba. Shine dai ki yi haƙuri don kar ki ga ki gama ba.
To ango, yanzu da kai da Amurka, tun da dai mun zo taya ka ne murnar wannan ainihin shagalin biki.
Ƙwarai.
Eh, yanzu sai a ɗan yanka kek ko? Amarya. Sa hannun ki a nan. To kai ma ɗaya, biyu, uku. Eh, to, to, aha.
Yawa, yawa.
Aha. Amarya. Hey. To saura amarya.
Kamar yadda na wata nan.
Ita ma dole ma
Yadda zan rinka ciyar da ita kenan.
To yanzu amarya. Amarya gare ki.
Yawa.
Eh, aha.
Yawa. For my darling, honey loving wife, Amaria Satna, let's go forever.
Haka ne. Kai, Allah mun gode maka.
Shi ne abin da.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Ai da na ga amaryan abin ya burge ni wallahi. Kai.
Sosai. Kuma ta sa na bari.
Wai me ya faru da darling ɗina? Come on. Haba. Amaryata. Yaya kuma nake gani? Me ya faru?
Ba na tsohuwar bace da ka kawo mana gida ba, ta kama ta yi mana girki. Babu magi, babu gishiri a ciki, ta kawo ni in ci, yaushe zan tsaya in ci abincin nan? Ta yi min girkin tsofaffin mutanen da. Aka gaya mata ni ma tsohuwa ce kamar ita.
Hajiya? Ina take?
Shiga ciki mana, ai tana ciki, ka san inda take zama.
Hajiya! Hajiya!
Na'am, Alhaji ka dawo ne? Alhaji ka dawo?
Ke dakata. Wato irin halin da zaki juye kenan ko? Irin mugunta da kike so kenan ki in ki kulla ma domin na auro ƴar yarinya. Amaryata. Shine zaki juya irin wannan halin ko? To tsaya in gaya miki, wallahi tallahi billahi lazi ba wanda zai mun irin wannan abincin ke kin ga yarinya nan ba irin abincin da take ci ba kenan a gidansu.
Gaya mata.
Ke tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa in kika ƙara yin abinci irin wannan.
Nan ne da ake cewa wai gigin tsufa ya tsoho ya ɗauki budurwa. Akwai iya rawar kai, na ga alama shi ne ya same ka. Tsawon shekara da shekarun da muka yi da kai duk baka san cewa abinci ba daɗi ba, ba gishiri, ba wane ne, ba wane ne, duk baka san da wannan ba tsawon shekara kusan 30. Sai da ka auro na ƴan ƙanƙanuwar yarinyar, shi ne za ka ce
Ke saurara. Yana ki amarya a gidan nan, ni ma aka nake a gidan nan. Sai dai ki gaya masa ba dai ki gaya min ba.
To tsaya in gaya miki, wallahi tallahi billahi allazi in na sake jin irin wannan abinci a gidan nan. Get out! I said get out! Da Allah yi min ɗan murmushi mana kuma. Kyaka. Gashi, gashi. Kama. Yawwa, that's my darling. Hawa, ko ce fa? Duba, zan miki alƙawari. Za mu je honeymoon London.
Da kin san abin da yake damun mu a cikin gidan nan. Da ke kanki a san me za ki. Kawai babanmu ya je ya ɗauko wata ‘ya don wallahi ba zan ce ya auro ba. Ya kwaso ta ya ajiye a cikin gidan nan wai ita mata. In kika ga abin da take mana da rashin mutunci da take gurza mana, sai kin riƙe baki.
Ki ma san abin da ke bani mamaki?
Sai kin faɗi.
To yarinyar da kai shekara 9 ba. Amma ta mallake abban mu, sai abin da ta ci a gidan nan shi ake yi. Yanzu hajje mu ko bata isa ta faɗa wani abu a gidan nan ba sai a kama ta da duka.
Hada Umma.
Wallahi.
Shi yasa nake son kaina. Shi yasa ne trusting ɗin kaina. Kamar ni a ce in zauna zuƙa zuƙan 'yan mata haka irin ku guda biyu. Wata 'yar shekara 9, wata 'yar tatsitsi har yaushe wuyanta ya kaurin da za ta yi man rashin kunya. Ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni idan na tashi danka mata duka. Mu duk fa inda muka shiga ana mana rashin kunya. Ku ne ya kamata ku kama ta, wannan ta kama kafa, wannan ta kama hannu, ku tabbata dalilan ƙauna. Ku tabbata dalilan ƙauna, ku tabbata dalilan ƙauna, in ta iskanci ku kiba ta da ƙasa.
Iyalai da kin san wannan ko? Shekaran ta 9. Amma kuma komai ta ya fi mai shekara 50 a baya.
Kun mun alƙawari ɗaya.
Kakanki.
Ina so ku kai ni inda take.
Ke da ba tsaya ki ji mana, a gidan nan take. Ina boutique ɗin Abba?
Na san ku wannan dai.
Wannan boutique ɗin Abba dai. To ya bata kyauta, yanzu ta take zama a boutique ɗin nata ne.
Shi kenan mu ba tsaya, shi kenan mu ba sauran ɗauki ɗaiɗai.
Kullum a nan take.
A ina?
La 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 la, ku kai ni.
Kina zuwa tana.
Ku taimaka mu ku kai ni.
Bari in gaya miki, za mu kai ki.
Ku taimaka mu, wallahi tsohon tsimi ya tashi, la ilaha illallah.
Bari mu gaya miki. Ke ki je boutique ɗin nata. Ki je ma ki yi mata ɗan rashin kunya, ki ganda za ta zaune ki ta sa a miki na duka da miki rashin mutunci da ka tayi, sannan za ki san cewa ta fi ɗan shekara 50 iya shege.
Ba ta isa ba.
Ki ɗan gwada ta da wani abu rashin kunya, irin rashin kunya da rashin mutunci da za ta yi miki.
Ki ga rashin kunya da za ta miki da keta ki da za ta da tozarta ki da za ta.
Ta isa. Ita ta isa. Ita ta isa. Ni ce ta.
Yarinyar da tace idan muka yi wasa sai mun bar gidan nan?
Gaskiya tsoron ta muke ji. Tsoron ta muke ji, Allah na Allah.
To ni ba na tsoron ta, ku kai ni. Ciccinye ta zan, cije ta zan, duke ta zan, mata lamba da kumbuna na.
Sai kin yi.
Ya da ai Allah, mu dai tsoron ta muke ji. Mu dai za mu nuna miki wajen, amma ba za mu je ba bawon birki ba.
Babu dai kai. Kan ma ki ce kin san mu.
Ku kai ni.
Ya na kiran ki a ɓace ne?
Umma, ai tun da na shiga gidan nan, kowace shegiya in ta tasar da nata, da kishiyar da 'ya'yanta. Gaba ɗayan sai su ta mun masifa, wani sa'in ma duka na suke yi.
Eh? To bari in gaya miki. Kina ji, ban ce ki raga wa kowa ba a cikin gidan nan.
Dama ba na raga musu.
Yawwa, na gode. Duk wanda ya taka ki, ki taka shi. Kuma babu wanda na ce ki raga masa a cikin gidan nan. Da ƙannensa, da yayyinsa, da abokan mijin, da kishiyarki, da 'ya'yansu ki, hatta shi kansa mijin. Idan suka ce miki kula, ki ce cas, kuma ki daka musu tsawa. Idan ma sun ki, ki gaura musu mari. Ni na sa ki, ba cewar kowa ba ce, kuma duk wanda ya ce miki ba ki da kunya, ki je ba ki da kunya. Daga nan har birnin sun kin ɗauka ba ki da kunya. Ni na sa ki. Ban ce ki ƙyale kowa ce ba, kuma ban ce ki raga tsoho da tsohuwa ba, da babba da yaro a cikin gidan nan. Kuma kada ki saki ki ban kunya. Kin ji ko?
Allah da
Allah ya miki albarka. Duk wanda ya taka ki, taka min shi. Ni na sa ki.
Ke yan baby, da gani na aikin san na zo daga Alhaji ne, je ki yi magana da baban naki mana ko?
Hello. Hello. Na ce ki magana da babanki, ba ki ji ne?
Ka bari sai 'ya'yansa sun zo.
To ai na ɗauka ke ma yarsa ce, duk da dai na san 'ya'yansa yawanci farare ne dai haka, amma ke ma ba mamaki, ai ni expectation ɗina shine yarsa ciki. Allah ki je ki masa magana ban kin ji yarinya?
Ni ba 'yarsa ba ce ba, ni matarsa ce.
Eh? Matarsa?
In Allah ya yarda.
To. To ko ke ce amarya da ake cewa ya auro?
In Allah ya yarda.
Serious. To, wace ya bare? Da Allah in ya zo ki ce masa Alhaji Ahmadu ne makocin sai zo maganar kuɗaɗen nan ne cirewa. Kin ji?
In magana kuɗi ne ma a nan gidan, ya daina ba da kowanne kuɗi daga nan gidan.
Banda abinki, mutum da yake da taimako ya saba da mutane, kina nema ki raba shi da mutane ne? A'a. Amma wannan tsagerancin da ke da yaran waje suna shigowa gidan nan, da wata ran sai sun miki dan banzan duka. To, Allah ya sauke, ni na yi gaba.
Kuma daga yau ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, balle ka ce za ka shigo gidan cikin gidan nan.
Gaskiya?
Kuɗi ne dai ba za a ba da ba. But get out. Leave this one.
Gaskiya ne. Na tafi.
Fatima, magana kayan nan don Allah ka a yi mun wasa da shi. Gobe kwastomomi na za su zo su karɓa.
Ke! Wani ɗan iska ne ya turo ki nan? Ke kuma wani ɗan iska ne, wani tambaɗaɗɗe, wani tatsatse, wani katsatse, wani ɗan rashin mutunci ne ya kawo ki nan guraren, ya ce ki rena na gaba da ke.
Daga ina kike?
Na fito ne daga matatsan rashin kunya, matatsan goge reni. Daga nan na fito, daga nan nake. Wayo zafi.
Gama!
Hajiya, lafiya?
Islamic.
Wayo, ku yi haƙuri da A ban sani cewa manya ba ne a nan gurin ba.
Fita, fita!
Ai ki fita. Hajiya, ki yi haƙuri. A wannan zo na ɗauka irin wa'innan wanda muke ci. Ya haƙuri, ban san manya.
Fita, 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 fita.
A shekara ban yarinya ce.
Ba za ki tashi ba?
Irin manya, dan Allah da annabi, Allah bai kai haƙuri. Wallahi in na ƙara ka da Allah, eh, wallahi ba zan ƙara ba, wallahi ni ka ƙara ta ba. Ba tsoro. Za ka yi haƙuri.
Gyara gurin da